Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce Allah Ubangiji abin da ya halatta kuma yake ƙi shine saki. Amma Malama Mariya, wace hujja ko me kika dogara da shi yasa kika yi ƙarar mijinki kika ce kina so ya sake ki?
Saboda baya sallah, sannan kuma tsafta ma bata dame shi ba. Gashi kuma ko wankan tsarki bai iya ba.
Malama Mariya, kina da tabbacin abin da kika faɗa akan haka ne yake aikatawa?
Duk magana da na faɗa haka take, babu sharri a ciki ko ƙazafi.
Kotu tana neman wanda ake ƙara.
Sunana Barista Nuhu Abdullahi, ni ne lauyan wanda kare wanda ake kara. Ya mai girma mai shari'a, muna neman alfarma wannan kotu mai alfarma akan ta ɗaga wannan shari'ar zuwa wani ɗan lokaci kaɗan sakamakon matsalar da wanda ake ƙara ya samu ta tafiya.
Kotu ta karɓi roƙonka, barista.
Mun gode ya mai girma mai shari'a.
Sannan kotu ta yi amfani da wannan dama ta ɗage wannan ƙara har zuwa 13 ga wata. Sai a karanto ƙara ta gaba.
To, wato shari'ar mu ta gaba ita ce akan Samina Abubakar da kuma Malam Mude, wanda adireshin ta yake kan gida mai lamba 3, unguwar Maguga, inda take karar Malam Maude akan cewa ya zo ya ikirarin shi ne mahaifinta na asali bayan rasuwar mahaifinta da 'yan kwanaki kaɗan.
Kotu tana neman Samina Abubakar. Samina Abubakar, kin ji abin da aka karanta a gaban kotu. Shin kina da wani ƙarin bayani da zaki kotu kan faruwar wannan al'amari?
Rasuwar mahaifina da kwana 3.
Samina ne kika zama a sarki. Hajiya ko ni ga mutum.
Ai ka san sarkin bacci ce. Sai da naje ne ta kwankwasa mata ƙofa. Shiru ko motsin ta ban ji ba.
Wallahi mama, na ɗan yi karatu ne jiya da daddare, shi yasa da na yi sallar asuba na koma bacci.
To ka ji ba.
To wani karatu kuma, Samina? Ni da muka yi magana cewa an jarraba kuma shikenan ya isa haka.
A'a. Alhaji, wace irin magana kake faɗa haka? Karatu ana gajiya da shi ne?
Ba a gajiya, gaskiya ne, amma baka fahimce ni bane, Hajiya. Ai abin da nake nufi, in an gama ya isa haka, ta fidda mijin aure.
Oh.
Samina, ya kamata a cikin masu zuwa wajen ki tsaye da tsayayye ki gaya masa kuma ya fito. Dan ba na buƙatar ganin ki kuma ina buƙatar ki aure. Kin ji ko?
To ai Alhaji, ai ba ita za ka gaya. Mu za mu yi ta mata addu'a Allah ya fito mata da miji na gari.
To amin. To amin.
Mata miji na gari.
To shikenan, ba komai, Allah ya bata. Kuma ya kamata da bisa sai ki bincike ta.
Zan tattambaye ta, zan ji komai game da ita.
To madalla.
Munzal, wallahi ka bani tsoro, ka je da na ji kuwa.
Allah ko sani na. Na gare ni da ki bani tsoro. Kina tare da barista guda.
Amma dai ka san ai tsoro halaka.
Allah?
Allah. Ba zan sanar da kai ba sai ka bani goro.
Na yi alƙawarin dukkanin abin da ke ɓata zan baki. Maza sanar da ni wani irin albishir ne, domin na fahimci tun da bakin ke fara motsin akwai albishir, kunne na ke sauran jin abin da nake faɗa.
Sai dai ka yarda idan na faɗa maka dukkan abin da nake buƙata za ka ban?
Na yarda zan baki kaina, ki ɗauke ni ki tafi da ni gidanku.
Duka? Dama yau da safe ne Abba yake min maganar ya kamata in fitar da gwani.
To me kika ce musu?
Kana nufin zan yi zancen saurayi ne da su Abba? Ai sun koyar da kaina ƙasa ne suka yi ta zancen da mama.
Amma na ga ɗan wani albishirin naki. To amma yaya magana ki ta zama lauya? Ya magana karatun ki?
Da wasa nake maka, ina ni ina wata lauya. Na fi son dai idan muka yi aure ka bar ni in ci gaba da karatun likita, ka ga mun canza. Kana barista mai kare hakkin ɗan adam ne, kuma ina likita mai taimakon lafiyar mutane.
Amma kin san da cewar hakkinmu alƙawarin cewar zaki zama lauya kamar ni? Kin ga shikenan, ni ina ta murna, ina ta celebration cewar na samu abokin zuwa gurin aiki.
Ba da ni ba. Wannan na taɓa gani a wani fim, mata da miji suka fito a matsayin lauyoyi. Shari'a ta shiga tsakanin su, hakan ba ƙaramin girgiza auren su ba. Na fi son dukkan abin da zai kawo matsala tsakanina da kai in nisance shi.
Allah?
Kin yi kyau sosai fa. Sai ka ce Romeo and Juliet? Wato, Samina. A duk lokacin da na yi hange a kan soyayyar ku da Munzali, sabida soyayyar ku ta kasance tamkar Romeo and Juliet, ko kuma in ce Tom and Jerry.
Kin ji ki da tsokana zi.
Tsokana ma kika ce? Da gaske nake wallahi, kun yi kyau.
Kiya maganar soyayyan ku da nasa.
Ke raba ni da wannan, ni tuntuni na watsar da shi.
Me yasa?
Na fahimci ba aure ne ke kawo shi gurina. Raba dare ke kawo shi. Kin ga ko ina zan iya?
Gaskiya gara Gaskiya gara da kika rabu da shi.
Ban da lokacin ɓatawa ka.
Ko don kiyaye darajar ki da kimar ki ta ƴa mace. Yauwa, na manta ban faɗa miki ba, a cikin satin nan muka yi magana da Munzali kan zai turo iyayen.
Ke dan Allah. Amma ba ki da kirki, shine baki faɗa min tuntuni ba sai yau? Ce da ban zo ba sai dan in ji labarin an yi biki.
Ni na isa a bazi. Wallahi sai jiya muka yi maganan da shi ma kan cewa zai turo iyayensa. Ko su mama ma ban sanarwa ba, dama so nake ki zo na faɗa miki sai ku yi maganan da mama.
Yawa, ina jin ki Hajiya, ya aka yi ne?
Alhaji.
To Hajiya, aka yi.
So gaskiya an fara yin gaba. Ka gani ce babba fa. Kuma ni ce amara ƙirjin biki. Saboda haka kowa iya buƙata ya gani a wannan lokacin, ba wai sai lokaci ya ƙure ana gobe biki ba.
Haka ne kenan. Na dai kula dai wannan bikin naki, wallahi kina ta azarɓi da bikin nan. Ni kuma gai nake abin da shafe ki ya shafe mu. Bikin ki ai nawa ne. Hajiya, ya zama dole a ce bikin nan ya kamata ba ta buga baki ɗaya. Amma kin ki haƙuri.
Ya za a yi abin da ya kamata a yi dole ne a yi shi.
To shikenan, yanzu shi zaki tafi ɗin.
A to dama ni izinin ka nake nema. In yanzu ma ka ban izini ai tafiya zan.
To shikenan, ba komai, bari shiga ɗaki yanzu in sallame ki, tun na ji kin ce kin sa kaya abu garaje gare me kenan. Hajjaji, Hajjaji, to babu komai, ni za mu yi haƙuri, zan jira ta in sun gama jaraba jibi Lahadi sai mu to tun Asabar, tun da kin ga bikin Lahadi ne, babu komai insha Allah. Yanzu bari mu je in sallame ki saki abun nan.
Allah ya bashi lafiya.
To dakta, menene ainihin abin da ke damunsa?
To a halin yanzu dai gaskiya ba za mu iya cewa kaza ba ne, amma yanzu ya gama bacci ya dan farka anjima akwai dan gwaje-gwaje za mu yi mishi sannan kin ji ko?
To mun gode, dakta.
Yauwa, idan ya farka ki sanar da ni na office.
Mun gode, dakta. Dakta, gashi ka ce na zo kuma har yanzu baka ce komai ba.
Wato a zahirin gaskiya an yi sakaci har cutar ta taɓa hantar shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dakta, hanta? Ka ce mutuwa zai yi.
Haba, ke ko ya zaki magana mutuwa? Ai cuta ba mutuwa ba ce. Mutum ne za ki ga suna da lafiya su rasu, shi kuma wanda ba shi da lafiya su bar shi ma a rayu.
To yanzu dakta, me abin yi? Me ya kamata a yi?
Duk abin da za a yi saboda ke za a yi, kuma an yi an gama, saboda haka ki damu. Kin ji ko?
Assalamu alaikum.
Ba da
Na ji ɗaki ake faɗa min kina.
Na zo karɓar sakamakon gwajin da aka yi wa
Dakta, me da me yanzu ake da buƙata?
Ba wani abu da ake buƙata, saboda duk abin da ake buƙatar a yi an riga an yi.
Dakta, ya za ka ce ba a buƙatar komai bayan ban ba da komai ba?
Ai ni ma ubana ne, ko kin manta? Za a iya mishi komai.
To ba matsala, dakta. Mun gode.
Kar ku damu fa, duk abin da ya kama a mishi za a yi mishi.
Mun gode.
Ina fatan Alhaji ba wani abu ne da jikin naka ka tura a kira ni.
Lafiya alhamdulillah. Dama na tura ne a kira ka domin in gaya ma cewa ina so ka sallame ni in tafi gida domin na gaji zama asibitin nan.
To jikinka bai gama samun sauƙi ba kuma a ce a sallame ka?
Haka ne, ai yanzu ma jiki alhamdulillah. Kaka in ka sallame ni koma gida sai ka turo ɗaya daga cikin likitocinka ya rinka zuwa ya duba na gida, ina ga haka zai fi kuma hankali na zai fi kwantawa.
To ina ganin tunda ya buƙaci a sallame mu, yana da kyau a sallame mu kawai mu koma gida. Hakan zai fi.
Haka ne.
To ni dai na ganin kamar ana so a yi min ƙoro, ni ba so in samu ladan da ɗa yake samu in ya kula da ubansa. In ba haka ba Alhaji ai babana ne, ya kamata a banni ni ma a riƙa kula da shi. Ko kuwa?
Dakta, dukkan irin kulawar da ɗa yakan ba uban shi a matsayin mahaifi, iya zama na a nan ka bani ita, na kuma gode Allah saka maka alheri. Amma duk da haka ina so ka yi haƙuri a sallame ni in koma gida ɗin, ina ga haka zai fi.
Shikenan, ba damuwa, zan sallame ka. Amma dai na yi alƙawarin zan ci gaba da zuwa gida ina kula da kai.
Alhamdulillah.
To dakta, idan kai haka ya za ka yi da sauran marasa lafiyan kan asibiti?
Ai so so ne amma son kai yafi. Alhaji ai babana ne. Saboda haka ai dole in je in kula da shi, ko kuwa?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A'a, Hajiya.
Alhaji, Allah mun gode ma.
Alhamdulillah. Allah mun godiya.
Shine kuma Alhaji ko ka buga min waya ka ce an sallame ku. In ba dan Samina ta kira ni ta gaya min ba ban sani ba.
Haka ne Hajjaju, ai ba na so a gaya miki ne hankalin ke bai tashi. Abin da yake je yi da wannan hankalin ke rabu. Shi sa ban gaya miki ba.
Allah sarki.
Wallahi, amman jiki alhamdulillah yanzu gashi ma ina samun rashin shayi da kaina.
Ai haka ake so. Har ina cewa rabon tsautsayin takaba ce a kaina. Allah Ubangiji ya miƙar da kai. Ce dai za ka miƙe.
Hajjaji ke da ke dai ba ke rabar zolaya. To ai ta kama kamawa take yi.
Alhamdulillah.
Amman jiki yayi kyau alhamdulillah.
Ina Samina?
Tana cikin can falanta yanzu ta wuce ta aje min shayin nan.
Oh, tana ciki?
Falanta. Eh, tana falanta a zaune.
To, bari in je in aje jaka.
Eh. Ita ma tana cikin ɓangaren ta.
Tana ciki?
Eh, ƙwarai kuwa ta shiga ta aje min shayi.
Aha, bari in fito.
Wannan bacci a ƙasa haka? Alhaji, ka shiga ɗaki mana. Alhaji. Alhaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji. Alhaji. Sai mana.
Ya haƙurin Alhaji?
Haƙuri da godiya.
Allah ya cika shi.
Amin amin.
Kafin Alhaji ya rasu ya miki wasu bayanai a kaina? Kuma baki sanni ba. To, na san za ki yi mamaki ko al'ajab idan na ce zan gaya miki su. Ke ‘yata ce, ni mahaifinki ne.
Jiya ya zo da aka yi sadaka uku ya sa aka kirawo ni. Na ta iya min gaisuwa, na miƙe na tashi zan tafi. Ya tsaida ni yake min zance. Ni dai sanda yana gaya min jina nake kamar ba a duniya nake ba.
Dan iska. Ƙarshen ta irin 'yan damfararrun nan ne masu zuwa da shashatu ko kayan duba.
Ai nan ya nace yana cewa wai ni ƴarsa ce. Da ƙyar mutane suka fita da shi.
To me mama ta ce?
Har yanzu ba mu yi maganan da ita ba ma. Sabida jiya kwana ta ba lafiya.
Gaskiya ya kamata ku tattauna wannan magana. Ko da da su kawo ne, a san irin matakin da za a ɗauka.
Haka ma Munzali ya ce, ya kamata ya ɗauki mataki. Wannan bala'i da yawa yake. Ga mutuwa, ga masifa.
Allah ya ji kan baba, Allah ya masa rahama. Na ji daɗin yadda kika natsu, kika fawwala wa Allah komai, kika kuma ɗauka cewar dukkan mai rai mamaci ne. Na ji daɗi sosai.
Na ji daɗin kalamanka. Kana ɗaya daga cikin mutanen da suke mantar da ni baƙin ciki, su tuno min da farin ciki na. A duk lokacin da na kasance tare da kai, nakan kasance cikin annashuwa da jin daɗi. Na gode, Munzali.
Haba Samina. Masu iya magana na cewa labarin zuciya shi fuska ke bayyanawa. Daga fuskar ki nake gane zuciyarki na cikin farin ciki da annashuwa da jin daɗi. Kada ki damu, raina fansa ne a gare ki. Zan kuma iya dukkan wani abu da zai faranta ranki, ko da hakan zai zama illa a gare ki.
Assalamu alaikum. Kun ga na sake dawowa ko? Na zo ne in bayyana miki kaina. Ina son ki saurare ni.
Ba na buƙatar ƙara sauraron kalamanka. Ka fita.
Ina son ki saurare ni domin ki fahimce ni.
Ba zan saurari kalamanka ba, ka fita.
Wallahi ni mahaifinki ne na halak, ba na baigo.
Malam, ka rufa kanka asiri, ka fita daga gidan nan. Wallahi zan haɗa ka da hukuma, zan kuma sa 'yan sanda su fita da kai, su kama ka su kulle ka.
Yaro yaro ne, ko da man kaza ne. Yaro man kaza, kuma ɗan giwa yaro ne, bai kai giwa girma ba tukunna. Ina so in sanar da kai, mai gaskiya baya tsoron hukuma, mara gaskiya shi yake tsoron hukuma. Sannan kuma ina son ka tattausa kalamanka kar su zamar da kai. Ka fahimci abu guda ɗaya. Hukuma irin mu take nema masu gaskiya, ba wai marasa gaskiya ba.
Ina zuwa.
Ba na tsoron kama hukuma.
Ba za ka fita ba kenan. Wallahi zan sa a fita da kai. Zan sa a fita da kai. Mai gadi!
Na'am.
Mai gadi!
Na'am.
Ka zo ka fita da mutumin nan daga cikin gidan nan.
Allah yi waje da shi da Allah. Malam, mutum, mutum. Ne ko ka fita ihun ka zan sa maka ihun barawo.
Kwantar da hankalinka mai gadi. Ba na son abincin ka ya ƙare. Kakkai mun
Ka fita malam.
Ki sai zan dawo. Kai kuma.
Malam ka fita.
Ba na buƙatar sake jin sauraron ka. Wannan mutumin yana ɗaya daga cikin wanda yake ƙoƙarin ruguza tubalin ginin rayuwata. Yaya zan yi da shi? Ya tsaya min a zuciyata. Me zan masa?
Ki kwantar da hankalinki. Ni insha Allah zan haɗa shi da hukuma, zan sa 'yan sanda su kama shi, su kulle shi. Dan na fahimci kamar akwai ɗan Taɓin hankali kaɗan a cikin ƙwaƙwalwarsa. Kar ki damu, ki daina kuka.
Na gode.
Ki je gida kawai. Ki je gida kawai.
Samina, Samina, Samina.
Barka dai.
Yau barka.
Abin da ya sa na tsayar da kai, na san a dukkan alamun za ka yi fahimta kuma za ka yi hankali. Ina son dan Allah ka saurare ni ka ji kalamai na dan Allah.
Wato kai duk bayanan da ne maka baka ji ba kenan, sai ka sake tsare ni a gurin nan.
Ni ko ya zan bar ƙofar gidan nan ƴata tana ciki. Ku bani ƴata ba za ku ganni ba. Amma in ba ku ban ba wallahi ba za ku daina ganina ba. In shekara za a yi ba kwa sauraro na, ni kuwa ba zan daina zuwa ba. Sai dai wallahi ku kashe ni.
Na dai fahimci cewar notukan kanka sun kwance. Zan ɗauko bukaniki da ya ɗora notukan kanka.
A an daɗe ba ɗore min notin kan ba.
Wai ma me yasa tuntuni baki sanan mun ba? Tuntuni an je an kama shi an ɗaure shi.
Gani ne mutane sun kama shi sun fita da shi daga cikin gidan, shi yasa na ga ba sai na sanar da ke ba, kuma da yanayin yadda jikin ki yake a lokacin.
Kai, wannan wace irin masifa ce? Ni ban taɓa ganin irin wannan bala'in ba. Yau dududu da mutuwa Alhaji kwana nawa? Haka kurin mutum don kwaɗayin abin duniya ka zo ka rikirkita mana gida, ka rikirkita mana lissafi? Hai.
Ni dai ina ganin ma da za ki bani in tafi gidan kawu in yi kwana 2. Idan ya daina gani na ko ya daina zuwa.
Lalle lalle ne sai an ɗau mataki akan mutumin nan. Gobe da safen Allah ya kai mu sai na sa 'yan sanda duk inda yake sun kama shi. Kuma wani abu ne a cikin ƙwaƙwalwarsa sun sauke mai shi. Don mu ba za mu yarda da irin wannan ba. Haka kurin da me za mu ji, da mutuwar za mu ji ko da wannan bala'in?
In na je gidan kawu ma zan sanar da shi, zai sa a kama shi.
Shi kenan. Allah ya kai mu.
Wannan wani irin sabon salo kuma kika ɗauko kina ja da baya? Ki tsaya ki saurare ni. Ki tsaya ki saurare ni mana.
Malam, ba an ce ka daina zuwa gidan nan ba ne?
Ba fa zan daina zuwa gidan nan ba har sai an tsaya an saurare ni. An ji abin da yake kawo ni gidan.
Ba zan taɓa sauraron ka ba.
Wai kai malam wannan irin mutum ne? Ba an gaya maka ka sake zuwa gidan nan ba?
Yaro man kaza. Kai, ka san Allah ba zan daina zuwa gidan nan ba sai an tsaya an saurare ni. Sai kuma an bani abin da nake zuwa in tambaya.
Gidan nan ya fi ƙarfinka, kuma abin da kake nema ba za ka taɓa samun sa ba a gidan nan.
To shikenan. Muna ina nan har a busa ƙaho.
Gidan nan ya fi ƙarfinka, kuma baka da yadda za a baka a gidan nan.
Kai fa baka saka tare ni ba, da a ce kana da kumari ne ma. Eh. Matsayaci da wuya kamar ana daga shayi.
Za ka ga abin da za a yi.
Ba inda za ni.
Kai.
Yawwa, to.
Kai, ku ce mu.
Ku tafi da shi.
Ya ka ci kuku ne kamar ka kama.
Ku tafi da shi.
Ba ɓarawo ba ne ni.
Me kuke jira? Ku tafi da shi. Ku tafi da shi.
Na fa nake bi fa.
Ku tafi da shi.
Office ka yi bayani a can.
Ku tafi da shi.
Zan dawo.
Kada gidan nan har abada.
Ka fai min a hankali.
Ku ce mu je mana.
Sun zo ne?
Sun zo. Domin a nan zai musu gardama. Har kusan marinsa suka yi. Fito lafiya.
Abin da ke cewa mun tura shi a je kotu.
A tafi kotu. Abin da ya ce ke.
Shi da kansa.
To ai wannan ba wani abu ba ne. Shi ma ya ce a tafi kotu, ballantana mu? Eh? Ni wani abin yana ɗaure min kai. Kwana 3 da mutuwar mahaifin yarinyar nan. Haka kurin mutum ka zo ba mu san ka ba, ba mu san daga inda kake ba, ka zo ka rikikita mana lissafi. Haba, ni abin ya ɗaure min kai. Ya ma za a yi a ce ni in haka ne ai zan san shi. To wallahi ban san shi ba, ban taɓa ganin sa ba. To haka kurin ka zo ana cewa ana rintan kaya ko wani abu, to kuma wai har yanzu an shigo rayuwar rintan ɗa?
Wallahi Hajiya, ya iya tuhuma da binciken mai. Amma abin da shi nuna mana cewa kamar yana da mental problem. To sai muka fuskanci cewa kai ba haka ba ne. Kamar yana ɗaya shan irin ƙwayoyin nan ne wanda suke sa maye. To amma hakan da yake ganin a tafi kotun ya fi.
A warware ta a can shi ya fi.
Wato dama Hajiya, mun yi magana shi a ofis ne yake faɗa min ga halin da ake ciki. Shi ne ce masa to shi abokin aiki ne, kusan tare muke da shi a koda yaushe, duk wani kes irin waɗannan shi kan ɗan duba mana kes ɗin. Sai na ce to ya biyo ta nan ma, ku ba sai kun je ofis ɗin ba. Ya fito da kansa ku ji da muka yi magana shi, ku ji daga bakinsa.
A ai wannan magana kawai barista a shiga kotun nan. Shi ne kawai inda za a warware mana wannan matsalar. Gaskiya. Dan ya zo ya dagula mana lissafi gaba ɗaya daga ni har yarinyar.
Gaskiya.
A shiga kotun. Shi ne kawai zai warware mana wannan matsalar.
Allah ba mu nasara.
Amin amin. Amin amin.
Shi ne asalin mahaifina. Babu yadda ba mu yi da shi ba akan ya tafi ya ƙi. Wasu lokutan ma yana ƙoƙarin shigowa har cikin gidan. Shi ne muka sanar da 'yan sanda suka kama shi. Daga nan ne suka kama wannan kotu mai adalci da ta yi mana tsakani da shi.
Kotu tana neman Malam Maude. Malam Maude, ka ji abin da Samina Abubakar ta ambata a gaban kotu. Ka je gidan mahaifinsu da zimmar za ka yi musu gaisuwa ta rasuwar mahaifinsu. Amma sai kai ikirari da bakinka cewar wai kai ka haife ta. Haka ne?
Wannan gaskiya ne, ni ne na haife ta, kuma na gaya mata.
To, kana da wani dalili da za ka kare kanka da shi akan wannan?
Ya mai shari'a, a nan wajen bani da wani lauya da zai kare ni. Ni zan kare kaina, sai kuma Ubangiji na da ya halicce ni.
Malam Maude, kowa da komai Ubangiji Allah shi ke kare shi. Don haka ma Allah subhanahu wata'ala bai ban mu sasakai ba, sai da iso kan mana da shari'a addinin musulunci, ya aiko mana da manzon tsira tare da alƙur'ani mafi girma a cikin littattafan Allah. Saboda haka kotu tana son ta ji dalili da hujja da ka dogara da ita wanda ka je gidansa ka ce kai ne mahaifanta ko mahaifinsu.
Ya mai shari'a, shaida ta anan shi ne, shi Alhaji Abubakar marigayi shi ne shaida ta, sai ita yarinyar ba za ta rasa nasabar da wani abin da ya gaya mata ba da matarsa.
Samina Abubakar, kina da wakilin da zai wakilce ki akan wannan shari'a?
Ina da shi.
Barista mun da suna lauyan da ke kare wanda ke kare. Malam Maude, kamar yadda ka zo da kotu kana ikirarin cewar Samina Abubakar yarka ce, kai ka haife ta.
Ba Alhaji Abubakar marigayi da ya rasu ba. Shin ko kana da wata hujja ko wani abu da za ka iya tabbatar da kotu cewar Samina ‘yarka ce?
Hakika ‘yata ce ta cikina, ni na haife ta ba Alhaji.
Babu wata shaida ko wani abu na muhimmi da zai iya tabbatar da haka?
Shaida shine kamar yadda na faɗa, marigayi shine shaidata, sai ita na san ba zai rasa gaya mata wasu abubuwa.
Malam Mudi, amma ka riga ka san cewar ba a shari'a da matacce. Kamar yadda kai ka zo ka tsaya a gaban kotun nan, wanda ya riga ya mutu ba zai iya zuwa ya tsaya ba da shaida ba. Ya mai gida mai shari'a, ina ganin dukkan wata shari'a da ba ta da shaidu rashin gaskiya ne kawai a cikinta.
Barista, ba na son ka kai ni bango. Ka nemi in gaya maka gaskiya kuma na gaya maka. Me ya kawo rashin gaskiya a cikin nan?
Barista Manzali, ya kamata ka sassauta tambayoyinka ga Malam Mudi, sun yi tsauri.
Na gode mai shari'a. Ya mai gida mai shari'a, ina son kotu ta ba wa mahaifiyar Samina dama ta gabata gaban kotu domin ta bada wasu amsoshi da mu tambaye ta.
Kotu ta baka.
Hajiya, shin ko za ki iya kotu bayani menene matsayin Samina a gare ki?
Samina ‘yata ce. Ni na ɗau cikinta wata 9, kuma ni na tsuguna na haife ta.
Shin menene tsakaninki da Malam Mudi? Ba ku taɓa zama da shi a matsayin miji da mata ba ko wani lokaci da ya wuce?
Ban san shi ba. Sanadiyar wannan rasuwan ne ma na taɓa ganinsa.
Ya mai giwa mai shari'a, a bisa saurare da aka yi daga bakin Hajiya Mama, ina son kotu ta yanke wa Malam Maude hukunci bisa shishigi da ya cusa kai da sojan gona da soyi na iƙirarin Samina ‘yarsa ce. Bayan babu inda a duniya aka taɓa uba ya haifi ‘ya ba tare da ya san mahaifiyarta ba. Wannan ya saɓa shari'a. Ina son wannan kotu mai albarka da ta yanke wa Malam Maude hukunci.
A bisa sauraron wanda ake ƙara da wanda ya ƙara, wannan kotu za ta ɗage sauraron wannan shari'a har sai 20 ga wata. Sannan kuma kotu ta yi izinin jami'an tsaro su kama Malam Maude su tsare shi a wajensu har sai zuwa wannan ranar.
Malam, me kake gani za ka iya cewa game da shari'ar da ake yi?
Kawai insha Allah ne nake da nasara.
Ya kamata a ce ka ɗan yi bayani.
Wannan ita ce kawai abin da zan gaya muku. Ku bi mu ku gani. Zan yi nasara insha Allah.
Amma me za ka iya gaya mana dangane da wannan shari'ar da ake tuhumar ka da shi, gamsasshen bayani da za ka iya mana a kansa?
Ai gamsasshen shari'a kawai shine ku zo ranar da alkali zai yanke shari'a, gaskiya za ta yi halinta. Na gode.
Ya biya tayar mana da hankali, ya hana mu kwanciyar hankali. Muna zaman mu lafiya, ya tayar mana da hankali mama. Ko kuma dai ba ke kika haife ni ba.
Ke, Kul! Kan na sake jin kin kuma ambatan irin wannan magana. Kin taɓa ganin uwar da ta haifi 'ya ta ce ba 'yarta ba ce? Ko a ina kika taɓa ganin 'ya ta canja uwa? To ba na so, ka in sake ji.
To mama, me kika fahimta game da mutumin nan?
Me na fahimta kuwa? In ban da kwaɗayin abin duniya. Abin da mahaifinki ya mutu ya bari shi yake kwaɗayi. Ba komai ba ne ya sa shi.
Ashe akwai ranar da mai kuɗi zai shiga cikin matsala. Ashe akwai ranar da talaka ya fi jin daɗi akan mai kuɗi. Ashe akwai ranar da dukiya ba ta da amfani. In dai haka kuɗi yake, to gara rashinsa da samunsa.
Kai, ka sake jin wannan. Talauci? Ai talauci masifa ne. Ai duk tsiya gwara dai kana da shi. Ke baki san cewa talauci iya haukatar da mutum ba? Ko ya je sa shi abin da zai zo iyayen da na sani? Annabi ma ya ce mu nemi tsari da talauci. Kuma duk ɗan adam na duniya mummuni na kirki sai Allah ya jarrabce shi da abubuwa iri-iri. Ke dai kawai mai ta'adda Allah Ubangiji ya hayar da mu wannan jarrabawa.
Samina. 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 Samina.
Wayyo Allah. Wayyo Allah.
Ni da kashe ta. Ni da kashe ta. Kuma zan kashe ki. Ni ba
Ne ba kai.
Ni ba
Samina, hanya wannan mutumin ba asiri yake miki ba. Na fahimci ba haka kurin ya ƙyale ki ba.
Abin ma ni ya sa wa zuciyata damuwa. Zainab, wai shin ni kaɗai ce ya wacce iyayenta suka mutu suka bar mata dukiya? Ko kuwa ni kaɗai ce ya wadda duniya ta sa wa ido? Ko kuwa ni kaɗai ce ya marainiya? Me yasa bai matsa wa sauran marayu ba?
Ba haka ba ne Samina. Ni dai ina da zargin mutumin nan ba haka kawai ya ƙyale ki ba. Asiri yake miki.
Yanzu me kike ganin za mu yi, Zainab, akan wannan abu?
Ya kamata ki sanarwa da Munzali mu ji ta bakinsa. Kila abin da zai faɗa ya fi namu tunanin da muke.
Zan sanar da shi insha Allahu. Amma ni na damu a gama shari'an nan ko zan samu kwanciyar hankali.
Sannan ku da zuwa.
Sannan ina yini?
Lafiya.
Ya ƙarin haƙuri.
Wuri sai ma'aikin.
Masha Allah.
Mama, wani ba su mun gari da suka zo sun gaisuwa.
Allah sarki, Allah ya ba da lada.
Gaishe ta da muke so kuma gaishe ta ko?
A'a.
Akwai dai abin da yake tafa da ku ko?
No, mama dama.
Dama wani su yake tuna miki cewa jibi ne za mu koma kotu. Shi ne.
Ka bari in kai mata abin da
Eh, na? Eh?
Ba da Allah da Annabi.
Dama wai tuna miki zai cewa jibi ne za mu koma kotu insha Allah.
Ya kuke nuku-nuku? In wata magana ce ku gaya min mana.
Za ko mu tsaya tsayin daka in Allah ya so yadda.
Ni ba shi nake so in faɗa.
Eh, ai na tuna mata ai, na mata magana.
Ba wannan nake so in faɗa.
Na?
Kun ga magana ce a bakin ku, ba kwa so ku gaya min. Ni yanzu kunya ta kuke ji? To shi kenan, in ba za ku iya gaya min, ku gaya mata na ji daga gare ta.
Kai baka faɗa ba kuma kai baka bari an faɗa.
Yanzu ke shi kenan. A gaban maman ki sun iya faɗa wannan maganar? So yake in nitse a gurin nan? A kai ma dai wallahi aboki ya abin nan kake. Ya za a gaban ta iya faɗa wannan magana? Kin gani yunwa ma nake ji, ɗan tashin an ɗauka abincin nan ki sauke.